بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Laraba, 12 ga watan Rajab a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 51. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jana'iz. Mala ya ce babun fi sifati taghsilil mayyiti wa tashyi'il janazati ko jinazati. Babun da yake bayani akan yadda ake wanke mamaci da kuma yadda ake raka shi zuwa ga makabarta. An gane ko? Tashyi' shine rakiya. Tashyi'ul jinaza ko janaza bi fathil jimi aw bi kasriha, mun riga mun yi bayani a baya. Da haka shari'ar musulunci shari'a ce tsararriya. Addinin musulunci babu abin da ya bari wanda bai koyar da yadda za a yi shi ba. Hatta yadda zaka wanke mamaci akwai ka'ida, hatta yadda zaka raka mamacinka zuwa makabarta akwai ka'ida. Idan muka karanta da wannan, za mu yi wa kanmu da kanmu hukunci. Shin abubuwan da ake yau a garin Kano daidai ne? A ɗauki gawa ana zikiri la ilaha illallah, ka ɗauka wannan wata ibada ce, wani abu ne da Allah yake so. Ba inda Allah ya ce ai haka. La ilaha illallah ko shakka babu shine mafificin zikiri, amma an ce in an ɗauki gawa a yi shi? To kuma shi addini abin da Allah da ma'aiki suka ce a yi ne, ba abin da mutanen garinmu ko garinku suke yi ba. In duk mutanen duniya suna yin abu ba shi Allah ya ce ba, wannan abin sunansa ƙarya, sunansa ɓarna, musamman inda sunan addini ne. Da haka ba a ɗaukan gawa ana zikiri, ana hayaniya, ana hargowa. Tsarin yadda tafiyar za ta kasance musulunci ya yi bayani. Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce ku bi abin da shari'a ta ce, kar ku kirkiri abubuwa na son zuciyarku, an gama muku aikin. To amma yanzu wani sai ya ɗauka wannan ɗaukar gawan da ake ana la ilaha illallah shi ma alama ce ta san Allah, san annabi. Wallahi ƙarya ne, wannan ba alamar san Allah bace, wannan ba alamar san annabi bace, jahilci ne da ruɗin shedan. Jahilci ne da ruɗin shedan. Kuma kada ka yadda irin waɗannan abubuwan su yi maka kwarjini har ka ɗauka daidai ne don yawan masu yi. Ita gaskiya ba a gane ta da yawan mabiya, ana gane gaskiya ne da me? Hujja da dalili. Duk yawan mutane in ba su da hujja shirme suke yi. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ubangiji ya ce in zaka biye waɗannan mafi yawancin taron yuyuyun, batar da kai za su yi. Aktharuhum lil haqqi karihun, aktharuhum la yaqilun. Da yawan su ba su son gaskiya, da yawan su ba su ma fahimci inda aka dosa ba. Wannan shine amfanin zuwa makaranta, dan ka rinka gane abubuwan da ake na daidai da wanda ba na daidai ba. Na daidai dan kai ma ka shiga ayi da kai, wanda ba na daidai ba ka nisanta kanka da su, ka janye jikinka. Kuma in kana da iko kai wa wanda zaka yi wa wa'azi wa'azi. Allah ya gani ka sauke naka. Shari'a ba a hannunka take ba, naka kawai ka faɗa, in ka faɗa ka sauke nauyi. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagh, innama 'alayka al-balagh wa 'alaina al-hisab. Wannan shine kawai gaskiya, wannan shine addini. Al-hadisu sadis wal 50 ba'da al-mi'a, hadisi na 56 ko 156. An Ummi Atiyah al-Ansariya, daga Ummu Atiya mutuniyar Madina, sunanta ko Nusaiba ko Nasiba, an gane ko, bintul Harith, Allah ya kara mata yadda. Tana daga cikin mata wanda suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwagwarmayar da'awa.
Ta ɓangaren ƴan uwansu mata. Tana faɗa ta ce annabi yakan aike ni gidajen mata in je in isar da saƙo. A ranar idin babbar sallah da ƙaramar sallah mu annabi yasa ya ce mu shiga gidajen mata mu ce kowa ta fito sallar idi. Ta ce to da muka shiga muka kekkewaya sai muka dawo da annabi labarin da yawan matan nan fa ba su da kayan sawa, ba su da mayafin da za su lulluɓa su fito waje. Sai annabi ya ce to ku koma duk wacce kuka tarar tana da mayafai biyu ko hijabai biyu ku rinka karɓa kuna ba sauran aro. Litu'iraha ukhtuha, yar uwarta ta ara mata su fito dai ai sallah. Kuma take faɗa ta ce mun je yaƙi da manzo Allah ba ɗaya ba ba biyu ba har bakwai. Aka tambaye ta aka ce to ku mata in kun raka annabi yaƙi me kuke? Tace kunna nudawil jarha wa naruddul qatla ila al Madina. Mu muke sanya wa waɗanda aka ji wa rauni magani. Aikin nas daman tun asali ya fi dacewa da mata, daman kuma shi gidan larura ne. Da haka tace mu muke sanya wa masu rauni magani. In kuma an kashe mutum to sai mu sai a ɗoro mana gawarsa akan jaki ko akan doki ko akan keken doki, mu kuma sai mu rako gawar gida. To kaga wannan yana nuna maka duk mai da'awa yana da buƙatar wani ɓangare na mata wanda za su taimaka masa wajen me isar da saƙo ta ɓangaren mata. To haka nan dukkanin wani aiki na al'umma ana buƙatar wani ɓangare na mata wanda su ma za su rinƙa ba da gudunmawa. Shi yasa zaka ga sau da dama a ofisoshin gwamnati in an yi ɓangaren maza ana yin ɓangaren me mata. Ana yin ministry ta women affairs ko a yi kwamishina ta women affairs, abin da ya shafi mata, saboda harkan mata sai mata. To da haka Ummu Atiya Allah ya ƙara mata yadda qalat tace dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hina tuwfiyat ibnatuhu Zainabu. Manzo Allah ya shigo wajen mu mata lokacin da yarsa Zainab ta rasu. Ɗaya daga cikin ƴaƴayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata guda huɗu. Annabi yana da ƴaƴa mata guda huɗu. Yana da Zainab, yana da Ruqayya, yana da Ummu Kulsum, sannan yana da Fatima. Fatima ita ce karamar cikin su. Shi yasa Qur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. Ya kai wannan annabi, doka ta faro daga gida, ka gaya wa matanka kuma ka gaya wa ƴaƴanka mata. To amma addinin Shi'a saboda jahilci sun ce annabi ƴa mace ɗaya ce da shi. Kalmar banatika kuma da Qur'ani ya faɗa fa, kaga da a ce hadisai ne kadai suka ce annabi yana da ƴaƴa mata sai su fake da cewa ai hadisin bai inganta ba. To aya ce nassi cikin suratul Ahzab, qul li azwajika wa banatika, kace da matayenka da ƴaƴayenka mata. Banat jam'i ne na bint, bint ƴa ɗaya kenan mace, amma banat ƴaƴa da yawa mata sama da uku. Domin da bi ne sai a ce qul li bintaika, tasniya kenan, dual plural, bintani ƴaƴa mata biyu, amma banat sun wuce biyu. To wannan ɗaya ce daga ciki, Nana Zainab Allah ya ƙara mata yadda. Qalat yawa manzo Allah ya shigo lokacin Zainab ta rasu. Faqala sai annabi ya ce da matan da suke tattare da ita wanda Ummu Atiya tana cikin su, ya ce igsilnaha bi thalathin aw khamsin aw akthara min dhalik. Ku wanke ta ko dai sau uku ko sau biyar ko ma sama da haka. To malamai suka ce wannan yake nuna mata su suka fi cancanta su wanke mace in ta mutu, ko da tana da uba, duk kusancin uba da ƴa, amma wata baran mace ta fi shi dacewa na ta wanke ƴarsa in ƴar ta mutu. Irin abin da mata suke cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga dai shine mahaifinta, kuma shi yafi kowa sanin yadda ake wanke gawa, bal ma shi yake koyarwa. Amma duk da haka shi bai wanke ba, sai ya bar wasu, sai dai yana ba su direction. Ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. To wannan ma yana nuna mana dolen dole ne a samu mata a koyar da su harkar gawa, kama daga wanke ta da yi mata likkafani da komai, kuma su zama a unguwa in mace ta mutu a janye a ba su dama su zo su wanke ‘yar uwarsu. Su suka fi cancanta. Wanda kaɗai ya fi mace cancantar ta wanke mace mutum biyu ne, miji da kuma ubangida ga baiwarsa. Miji kan ya fi kowa dacewa ne ya wanke matarsa, Domin abin da yasa ba a so din namiji ya wanke mace saboda shamakin da ke tsakani na tsaraici. Amma mace game da mace ‘yar uwarta da ɗan sauƙi-sauƙi akan namiji bare ko ma na gida, an gane ko? Yanzu ‘yarka sai ta tuɓe a gaban ƙawarta, amma a gabanka kai ba za ta iya tuɓewa ba, tare da kai kafi waccan ƙawar mai kusa da ita, daga jikinka ta fita. To amma jin nauyi na tsaraici tsakanin mace da namiji bai kai ba tsakanin mace da mace, an gane ko? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wanke ta ko sau uku ko sau biyar ko kuma sama da haka. In ra'aytunna zalika, in kun ga dama, duk yadda kuka yi ba laifi. To wannan sai ya nuna wanke gawa ko dai ai sau uku, ba a yi sau ɗaya, ba a tsayawa a sau biyu, daga uku ake farawa. Daga ukun kuma bai da iyaka, amma sharaɗin ya zama mara-mara. In an yi uku, in za a ƙara to a tafi biyar, in za a ƙara to a tafi bakwai, in za a ƙara to a tafi tara, in za a ƙara a tafi 11, da haka har malala gashin tinkiya da ɗaya, ya zama dai adadin lambar kasrabu. Da haka manzo Allah ya ce ku wanke ta bisa ga wannan tsari. Bima'in, ku yi amfani da ruwa, wa sidrin, da kuma magarya. Magarya ita dai magaryar da muka sani, to amma ba ƴaƴan ba, ganyen. Saboda ganyen magarya idan aka niƙa shi yana komawa ne kamar omo. Idan ka zuba shi a ruwa ka kaɗa, zaka ga yana kumfa, yana wanke jiki. Mutanen da sukan yi amfani da shi wajen wanke abubuwa masu dauɗa. Ganyen a daka, in aka barbaɗa a ruwa aka kaɗa, zaka ga yana kumfa. To amma yanzu samun ganyen magarya zai yi wahala. Duniya ta tafi, tafiya ta tafi. A da da babu omo, babu kaza ba kaza, shi ganyen magarya ya fi sauƙi saboda ga bishiyoyin magaryan nan available. Amma yanzu aka ce ka nemo magarya, an haɗa ka da aiki. To da haka a madadin ganyen magarya yanzu za a iya sa sabulu, za a iya sa omo. Daman hikimar sa ganyen magaryar dan yayi me? Dan ya tsaftace ne. Amfanin irin na sabulun ne, irin na omon ne. Waj'alna fil akhirati kafuran, kuma a wankewar ƙarshe ku sanya kafur, kafur dai da muka sani. Shi ma daka shi ake yi, in aka zuba a ruwa shi kuma yana yin aiki irin na turare, daman shi turare ne, tare da yana da wasu amfaninnika da ya ɗari sauran turarurruka da shi. Kafur bayan kasantuwarsa turare kuma yana da sinadarin da yake hana ƙwari su hau jikin mutum. Shi yasa za ku ga ana zuba shi a banɗaki yana korar ƙwari. To sannan kafur a da shine kamar chemical ɗin da a yanzu ake sawa jiki kar ya saurin lalacewa. Idan mutum aka yi masa wankan gawa aka sa masa kafur, inda wadata ma a samu garin kafur ɗin kuma a mulke jikinsa da shi bayan an masa wanka, to zai daɗe bai lalace ba, zai daɗe bai canja ba, ƙwari ba za su kusance shi ba. Da haka wannan yana daga cikin amfanin kafur. To a wankewar ƙarshe annabi ya ce a sa kafur. Kaga idan uku za a yi, a ta nawa kenan za a sa kafur? A cikon ta ukun, banda na ɗayan da na biyun, a na ukun. Idan sau biyar za a yi wa gawan wanka, a na biyar ɗin za a sa kafur ɗin, banda na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai a na biyar ɗin. To me hikimar sawa a na ƙarshen banda a na farkon ko na tsakiyar? Suka ce saboda in a na farkon aka sa ko na tsakiyar, to ai ruwa zai wanke shi. Da haka a sa a na ƙarshe wanda daga shi ba wani sabon ɗauraya, da haka zai sa kafur ɗin ya zauna a jikin mamacin. Aw shay'an min kafuri, ko wani abu dai na irin turaren kafur ɗin, ma'ana wani abu dai mai amfani irin na kafur, ko da ba shi kafur ɗin ba. To shi ma nan malamai suka ce yanzu idan ba a samu kafur ba sai amfani da normal turare. Yanzu idan za a yi gawa wanka, to lallai sai a tanadi turare. A wankewar ƙarshe, ruwan ɗauraya na ƙarshe, sai a tittila turare a cikin ruwan, sai a ɗauraye shi da shi dan ya fita yana ƙanshi. An gane ko? Fa idza faragtunna, manzo Allah ya ce da mata in kun gama wanke ta din, fa azinnani ko fa azinnani, to ku sanar da ni, ku gaya mun kun gama. Dan yanzu in an gama wanka kuma za a shiga wani abu. Me abu na biyu? Shine sa likkafani. To shi ma sa likkafanin sai an koya musu. Da haka in kun gama wankan, to kuma ku leko ku gaya mun kun gama, ni kuma zan gaya muku me za ku yi a gaba. Ummu Atiya tace falamma faragna azannahu, da muka gama sai muka sanar da shi.
Kalmar azana ma'ana a'lana ko a'lama. Al'azan bi ma'ana al'ilam, sanarwa, shelantawa. Shi yasa Allah ya ce wa azanun minallahi wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbari anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Ga shelanan, ga sanarwa nan daga Allah ila nasi zuwa ga mutane yawmal hajjil akbar, kuma ai shelan a ranar babban aikin haji, shine ranar Arfa, cewa annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, da Allah da manzansa babu su babu mushrikai, daga yau an raba gari, an ja layi. To haka nan Allah ya ce da Annabi Ibrahim wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amir liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah har zuwa ƙarshe. Wa azzin, kai shela. To haka nan a cikin suratu Yusuf, fa azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Sai san kira yayi shela ya ce ayyatuha al-iru, ya ku karabka ayarin matafiya, innakum lasariquna, kun yi sata, ku tsaya, za a yi bincike, za a yi caje. To wannan shine azan. An gane ko? Azan, alif din ba a yi mata madda in a suna ne, sai a fi'ili. An gane ko? Al'azanu in suna ne, shela ko kiran sallah. Bambancinta da kunne, kunne ya sunansa? Uzun. Uzun ko? Jam'in kunne mai kenan? Azan. To shi alifinsa ane mata madda. Azan kunnuwa, azan kiran sallah. To amma a fi'ili kalmar azan ane mata madda, azannahu, muka sanar da shi. To shine falamma faragna azannahu, bayan mun gama mata wanka sai muka sanar da annabi cewa mun gama. Fa atana hiqwahu ko haqwahu bi kasri alha'i aw bi fathiha, da ana fada a larabci. Sai ya ba mu gyautansa ko zaninsa ko farjallansa mai albarka. Faqala, ya ce da mu ash'irnaha iyahu, ku yi mata riga da shi, ku yi mata likkafani da shi, ku lulluɓe ta da shi. To kaga wannan yake nuna maka likkafani ba dole sai ya zama sabon yadi ba. Mutum yana iya tanadar wata rigarsa da yake sawa yau da kullum ya aje, ya ce in na mutu da ita za a yi min likkafani, sai a sa maka ita yadda kake sa kayanka, shikenan a ɗauke ka aje a binne ka. Mun faɗi wannan a baya a babin likkafani ko? Mutane kowa da irin yadda abubuwan da suke. Wasu zaka ga aikin hajjinsu na farko, kamar mutanen Pakistan, idan mutum ya je aikin haji, aikin hajjinsa na farko, to hiramin da ya wannan aikin haji da shi, shi suke dawowa da shi gida su aje, su ɗebo ruwan Zamzam jarka guda su taho da shi, sai su ce wannan shi za a yi mana wanka da shi Zamzam ɗin, sannan shi kuma hiramin shi za a yi mana likkafani da shi. Wannan ba laifi ba ne ba. Na gaya mana asar ina na Aisha ta ce Sayyidina Abubakar yana da wata riga da yake sawa yana zuwa masallaci ranar Juma'a, sai mana wasiya mu ƴaƴansa ya ce in ya mutu da wannan za a yi masa likkafani. To rigar ta daɗe ta ɗan tsufa har yadin yayi shara-shara kamar zai yage. Aisha ta ce sai muka ce da shi, baba yanzu wannan tsohon yadin kuma da shi za a maka? Sai dariya ce yara kenan, ai mai rai shi yake buƙatar sabo, mamaci na ruwansa da sabon yadi. To wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ya nuna musu cewa ana iya yin likkafani ba sai da sabon yadi ba, ana iya yi da rigar sawa, ko ai maka ko ai wa waninka, ba laifi ba ne ba. An gane ko? To amma wani ya baka rigarsa ya ce ai maka likkafani, wannan kususiya ce ta annabi. Wani ba zai zo ya ɗauko rigarsa ya ce in ka mutu ga riga ai maka likkafani da ita ba. A'a, ba a haka, sai dai in taka ce ta kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba da rigarsa ya ce in wani ya mutu ai masa likkafani. Kai ma ba sai an gaya maka ba, ai ka san riga annabi ba irin taka bace, ba irin taka bace ba. Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salul ya zo ya nace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da na san babana baya son ka, zama yake da kai da mummunan niyya da mummunan nufi, munafiki ne, amma ina roƙo cikin alfarmaka ya ma'aikin Allah, in babana ya mutu ka bani rigarka mai albarka ai masa likkafani, ko Allah ya dan sassauta masa. Manzo Allah ya ce ba komai, in ya mutum ka zo ka karɓa.
Uban yana shure-shure zai mutu, ɗan ya ce ina zuwa. Ya taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, ga babana can yana shure-shure zai mutu, ka bani ragowar ruwan alwalarka mai albarka in je in ya mutu a yi masa wanka da shi, yanzu kuma bari in ɗan shashafa masa dan ya ɗan samu sauƙi. Manzo Allah ya ce gashi. Amma da yake bai da rabo, da ɗan ya taho a guje da ƙoƙo gabansa sai ya ce wannan menene? Ya ce ai ruwa ne na ɗaya karɓo maka daga wajen annabi. Ya ce kai da ma fitsarin uwarka ka kawo. Yasa malaman musulunci da suke mai da martani akan wannan maganar da ya faɗa, kamar Imamu San'ani a cikin Subulus Salam da ya zo kan wannan gaba sai ce hikimar da ta sa annabi ya ba da riga abu biyu ne. Abu na farko, dan shi ɗan ana tare da shi da zuciya ɗaya, amma rigar fa ba za ta yi wa uban amfani ba, domin ba wai rigar annabi da ya bashi ba, sallah ma Allah ya ce in yi annabi Allah ba zai karɓa ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Daka ya riga ya tsallaka jallayi shi wannan mutumin. To amma kyakkyawar mu'amala irin ta annabi ita ta sa ya masa haka, amma shi rigar annabin ba za ta tsinina masa komai ba, ruwan alwala annabin ba zai tsinina masa komai ba, domin Allah ya riga ya faɗa ko istighfari kai musu in za ka yi sau 70 ba zan karɓa ba. To ashe kaga wannan yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake da damar yayi wannan. Sannan shi kansa in ya baka riga ya ce a sa maka dan ka mutu, ba wai kadai rigar ce za ta yi maka amfani ba, sai in kana da me imani sai a hada. Ita rigar kamar ceto ce, shi kwa ceto ka'idarsa sai kayi naka sai a sa baki sai a ƙara maka. To wannan shine. To sannan Imamu San'ani ya ce hikima ta biyu, shi annabi in dai kai masa alheri sai ya rama. Shi yasa ya gaya wa mutane ya ce duk duniya ba wanda ya min alheri ban rama ba, duk wanda ya min alheri na biya shi. Abubakar ne kadai sai dai Allah ya biya shi. To suka ce shi kansa wannan Abdullahi dan Ubay dan Salul ya taba bawa Abbas baffan annabi riga. To manzo Allah ya riƙe wannan, domin in ka ba wan babana ko kanin babana abu, ni ka ba. Duk dan albarka in an wa dan uwansa abu, wa akai wa? Shi akai wa. To annabi ya riƙe wannan, da haka rigar da annabi ya bashi, Imam San'ani ya ce kamar biya ce ta wacce ya bawa Abbas, amma ba idan za ta yi masa wani amfani ba. Almuhim shine annabi yana da damar wannan. Gashi a nan ya bayar a sa wa yarsa rigarsa mai albarka a yi mata likafani da shi, can kuma ya ba kafiri ko munafiki. Amma ba a taɓa ji ba ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗauki rigarsa ya ba wani ya ce in ka mutu a yi maka likafani. Sahabbai duk sun yadda akwai masu falala a cikinsu wanda sun san sun fi su, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, ahlu Badar, ahlu bai'atir Ridwan, muhajirun, ansar. Amma ba wani wanda zai mutu ya ce Abubakar ba ni rigar ka in na mutu a yi min likafani, ko shi Abubakar ya bayar ce gashi, ba a wannan. To amma yau za mu ga shehunnai suna yi ko ana yi musu. Za ga shehi idan yayi alwala ana shanye ruwan alwalarsa, Shehu in yayi kaza kaza kaza. To ɗayan biyu ne, idan Shehu da izininsa ake yi to laifinsa ne, in ba da izininsa ake yi ba to shi ba ruwansa, laifin masu yi ne. Irin abin da kiristoci suka yi wa annabi Isa bayan mutuwarsa. Kaga yanzu ba za ka ce annabi Isa shi ya ce su ce masa ɗan Allah ba, a'a, Ubangiji zai tambaye shi tare da ya fi shi sani, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Da haka sai ai hattara, idan ka san ɗalibanka za su iya maka abin da ba daidai ba, to ka tsananta wa'azi da faɗakarwa a kansa. In kai ka fita, ba sai ɗalibanka ba, hatta ‘ya'yanka. In a garinku ana kukan mutuwa, in a danginku ana zaman makoki ana kukan mutuwa, to tun ka mutu ka rubuta, kai wasiya, ka kira manyan ‘ya'yanka ka gaya musu. To yanzu kai kayi furi, idan ka mutu suka yi ruwansu, kai Allah ba zai kama ka da wannan ba, ka sauke nauyi. Amma matuƙar kana tsammanin za su yi ko ka san ma ana yi, sai kai shiru ka mutu a haka, to in ka je sai Allah ya tambaye ka akan haka. In ka je sai Allah ya tambaye ka akan haka. Shi yasa malaman mu Allah ya ji kansu da rahama, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, sun sha hana a yi musu hoto, sun sha hana a liƙa hotuna.
Ni shaida ne, Allah kuma shaida ne, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Malam Jafar a masallacin Usman bin Affan ya sha sa a kori masu sai da kaset wanda suke zuwa da kaset a jikinsa akwai hoton Malam Abubakar Gumi. Ƙarshen wonin da ya musu, wallahi in ba ku daina ba, wallahi sai kun daina zuwa nan, kuma za mu sa a rinka ƙwace kayan. Amma yau zaka sha mamaki sai kaga hotunan Malam Jafar a jikin 'yan Adaidaita Sahu, kaga shehunan Dr. hotunan Dr. Ahmad a jikin Adaidaita Sahu. Mu ba hanyar mu bace wannan. In wancanan ka suna yi, su je su yi. Dole ne dan wani yana abu sai ka yi? Ba daidai ba ne ba. Akwai wani bawan Allah ake gaya mun bil munasaba, jiya yayo hotuna da yawa nawa da wasu sitiku ya ba malam da yanzu ya gaya mu, na ce a je a kona. Allah shaida ne, ba ni ba wannan abu, ba ni ba wannan abu, ba addini ba ne wannan, kuskure ne. Abdullahi dan Abbas a hadisin Bukhari ya ce farkon bautar gunki hotunan malamai ce ta kawo ta. Farkon bautar gunkin duniya da ya gusa da ya uka da nasara, duk waliyan Allah ne, mutanen kirki ne, amma tunda aka fara hotunan su daga nan shirka ta shigo. Kuma yau muna ganin irin abin da ake hotunan shehunnai, a yi sujada a gaban hoton shehi, a shafe shi, a yi kaza, a yi kaza. Wannan kuskure ne. Da haka Ahlus sunna a hirɗinku, kar dan wancan ya manna hoton shehunsa, wancan ya manna, kai ma ka ce sai ka manna. Kai hanyar ka ba haka take ba. Kuma can ɗin ma in shehun nan ne suka ce ayi, to wannan za su amsa wa Allah. In ba su suka ce ayi ba, ɗalibai za su amsa wa Allah. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun sani, mun karanta a baya, yana cutar ajali, amma ana gaya masa cewa ina ma in ya rasu a kai kabarinsa masallacinsa. Matansa guda biyu sun yi hijira Habasha, sun ga yadda ake sa kaburburan shehunnai a cikin masallaci a coci. Amma annabi yana magagin mutuwa ya tashi ya ce a'a, ula'ika sharrun nasi, wannan abin da kuka ga suna yi ya ja musu mummunan matsayi a wajen Allah. Kanu idza mata fihim rajulun salih, sun kasance in mutumin kirki ya mutu a cikin su, banau ala qabrihi masjidan wa sawwaru tilka suwar, sai su gina masa masallaci akan kabarinsa kuma sai su ta yin hotunansa. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya tsine musu. Manzo Allah ya ce ulaika sharrun nasi inda Allah. A wata ruwayar ya ce la'ana Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine wa Yahudawa saboda sun riki kaburburan malaman su sun mai da su masallatai, sun buɗe ƙofar shirka. Za a je kabarin wali a yi sujada, a ɗebo ƙasa, a yi tabarruki, a je a gaya masa buƙatu, wanda buƙatun ba mai iya biyan su sai Allah. Ko shi da yana da rai waɗannan buƙatun Allah yake roƙa. Amma kai yanzu bayan ya mutu kuma ka zo kana roƙonsa, in shi ya sa ka, kai da shi za ku amsa bayani a wajen Allah. In ba shi ya sa ka ba, ba ruwansa, kai ka je ka amsa. To da haka dai wannan shine abin da wannan hadisi yake nunawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da zanin sa mai albarka cewa ai wa yassa likafani da shi. Ta'ani izarahu, kalmar hiqwahu ko haqwahu shine dai izarahu, mayafinsa ko zaninsa ko gyautansa. Wa fi riwaya, a wata ruwayar ya ce idsilnaha bi thalathin aw khamsin aw sab'an ko aw sab'in, wanke ta ko biyar ko uku ko biyar ko bakwai. Wa qala, sannan ya ce da su wajen wankewar, ibda'ana bi mayaminha, an za ku wanke gawa ku fara da ɓangaren sa na dama. Kamar wankan janaba ne, kai ma an za ka fara da ina kake? Dama. Da haka ana fara da dama. Ita dama tana da daraja akan hagu, ko ambato ne Allah sai ya fara faɗar ta yake faɗar hagu. Wa ashabul yamini ma ashabul yamini, sannan wa ashabul shimali ma ashabul shimal, wa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama. Da haka dama ita ake fara ambato sai a ambaci hagu. To haka nan a wajen ibada kamar wanka, kamar alwala, ana fara ne da ɓangaren dama cikin dukkanin gabbai guda bibbiyu wanda akwai dama da hagu. Daka wa mawadi alwudu'i minha, kuma ku fara wanke gabban alwala na jikinta. Bayan za a fara da dama, kuma za a fara da gabban alwala, hannuwa, fuska, ƙafa, kai, an gane ko? Kafin a zo a zuba ruwa a jikin mutum gaba ɗaya sai an fara masa alwala. Wa anna Umma Atiyya qalat, Ummu Atiyya tace wa ja'alna ra'saha thalathata qurunin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waja'ala, tace kai waja'alna ra'saha thalathata quruni, sai muka maida gashin kanta ya zamo kitso ƙwaya uku.
Kitso ƙwaya uku, abin da Laraba suke ce da shi, matan Hausa haka suke cewa da shi kalba ko? A yi kitso ƙwaya uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. To idan mamaci ko mace ta mutu ana tsefa gashin kanta sai a mai da shi irin wannan ƙwaya uku. An gane ko? Shi yasa idan mutum ba shi da lafiya bai kamata, ko mace ba ta da lafiya bai kamata ta rinka yin kitso mai wahala ba, irin ƴan ziri-ziri ɗin nan ƙanana. A rinka yi mata ɗan saisa saise, saboda in ta Allah ta kasance in kitson mai ƙananan nan ne mai wahalar tsifa fa sai an tsefe, sannan sai a zo kuma a mai da shi ƙwaya uku. Ma yu'khadhu min al-hadisi, fiqhun dake cikin wannan hadisi. Mala ya ce wujubu ghasli al-mayyit al-muslimi wa annahu fardu kifaya, dole ne a wanke mutum musulmi in ya mutu, kuma wannan fardu kifaya ne, abin da in wasu sun yi sun ɗauke wasu, ba wai dole duka mutane sai sun taru wajen wankan mamaci ba, a'a wasu su wakilci wasu. Wa annal mar'ata la yaghsiluha illa an-nisa, kuma mace ba mai wanke ta sai mata ƴan uwanta. Wa bil aksi, haka ma namiji, shi ma namiji ba wanda ya kamata ya wanke shi sai wa? Sai maza ƴan uwansa. Illa mastusniya min almar'ati ma'a zawjiha, sai abin da aka togace mace in mijinta ne to shi yafi dacewa ya wanke ta. Wal amatu ma'a sayyidiha, baiwa in ubangidanta ne to shi yafi dacewa ya wanke ta. Fali kullum minhuma ghaslu sahibihi, kowanne daga cikin waɗannan zai iya wanke dan uwansa. Mace za ta iya wanke miji, miji zai iya wanke matarsa. Baiwa za ta iya wanke uban ɗakin ta, mai baiwa zai iya wanke baiwarsa. Abu na uku, ay yakuna bi thalathi ghasalatin, wankan ya zama sau uku ne. Fa in lam yakfi, in ukun bai isa ba, fa khamsun, sai ai biyar. Fa in lam yakfi, in biyar basu isa ba, zida ala zalika, sai a ƙara. Wa qayyada ba'd al ulama ziyadata ila sab'i, wasu malamai suka ce daɗin baya wuce zuwa bakwai. Walakin al mafhum min qawlihi, sai dai abin da aka fahimta daga faɗin annabi a zahiri, in ra'aytunna zalika, da ya ce diyar da kuka ga dama, at-tafwidu ila ra'ayihinna bihasbi al-maslaha aw al-haja. Manzo Allah ya bar wa masu wanka su yi abin da suka ga ya dace gwargwadon maslaha kuma gwargwadon buƙata. Da haka ba za a ce iya bakwai ba, duk yadda suka ga dama, amma dai bisa ga tsarin mara mara mara. Fa fi riwayati sahihaini aw sab'an aw akthara min dhalik, ya zo a riwayar Bukhari da Muslim ko bakwai ko sama da bakwai. Wa ba'da zalika, bayan an gama wanka, in kana thamma kharijun, in a jikin mamaci wani abu yana fita, domin wani da ya mutu to duburarsa sai ta buɗe, shikenan ya rinka zubar da ba haya. Wani haka za a kai shi ba haya ba za ta ɗauke masa ba. Wani da ya mutu ya rinka fitar da dafara, farin yawo, har a kai shi haka. Wani kuma zaka ga tsautsayi ne, accident aka yi, jini yana ta fito masa ta hanci ko ta kunne. Wani kuma da ya mutu zai fara amai, ya rinka fitar da amai har a je a binne shi. To hikima da zaka ga ana tattoshe hancin mamaci da duburarsa da kunnensa da auduga, in wani abu yana fitowa ne. Amma in lafiyar salau ba abin da yake fitarwa, to ba buƙatar sai ka tattoshe masa hanci da dubura da sauransu. An gane ko? Da haka in kana thamma kharijun, in akwai abu mai fita daga jikinsa, suddal mahal, sai a toshe mafitar, allazi yakhruju minhu, wanda abin ke fitowa daga cikinsa, allazi yakhruju minhu al-adha. Abu na huɗu, ay yaqta al-ghasilu ghasalatihi ala witrin, dole ne masu wankewa su takaita wankewarsu akan mara mara, salasan aw khamsan aw sab'a, ko dai uku ko biyar ko bakwai ko haka haka. Abu na biyar, ay yakuna ma'al ma'i sidrun, a samu ruwa a cikin, a samu magarya a cikin ruwan wanke mamaci, li'annahu yunqi, domin magarya tana tsaftace jiki, wa yuslibu jasadal mayyiti, kuma tana sa jikin mamaci ya kame, ƙwari ba za su rinka hawa ba, to sannan ba zai saurin lalacewa ba. Wa annal ma'al mutaghayyir bit tahiri, wa annal ma'al mutaghayyir bit tahiri baqin ala tuhuriyati, kuma wannan ya nuna maka ruwa idan abu mai tsarki ya shiga cikin sa ko ya canja shi, to ruwan yana da tsarki. Yanzu ruwanka da sabulu zai shiga, ruwan yana da tsarki. Sabulu yana da tsarki ko bai da tsarki? Yana da tsarki. Ruwa ko ya zuba a cikinsa, yana nan a matsayinsa mai tsarki, saboda ko kuma mai tsarki ne. Ina fata an gane. Domin gashi ruwa ne wanda za a wanke mamaci, amma annabi ya ce a zuba masa magarya. Inda a ce shigar abu mai tsarki cikin ruwa ya canja shi, yana kauda ruwan daga tsarki, to annabi ba zai ce amfani da shi ba. Da haka ruwa iri biyu ne kawai a duniya, ko mai najasa ko mai tsarki. Mai najasa duk wanda najasa ta shiga ta lalata shi, shine ruwa mai najasa. Mai tsarki duk wanda yake Ba komai cikinsa ko kuma akwai abu mai tsarki a cikinsa, shi ma mai tsarki ne. Yanzu idan ruwa akwai koko a ciki, za a yi alwala da shi ko ba za a yi ba? Za a yi. Ruwa akwai manja a ciki, za a yi alwala ko ba za a yi ba? Za a yi, saboda manja tsarki ne da shi. Amma ruwa sai kwata ta shiga, a'a. Ruwa idan turare ya zuba a ciki, za a yi me? Za a yi alwala da shi. Za a yi alwala da shi saboda turare abu ne mai tsarki. Ka gama ma alwalar taka kuma dai ka zo ka shafa turaren, kuma ruwan ya shiga, turaren ya shiga ruwa, kuma ka ce ruwan bai da tsarki, kuma ka zo ka shafa turaren a jikinka. Duk da cewa jumhurin malamai sukan kasa ruwa zuwa uku: at-tahir, at-tahur, an-najis. Amma ruwa biyu ne kawai, imma tahir wa imma najis. Amma ba wani baina baina. Kamar a lissafi ne a ce maka wai ga fari ga baki ga wankan tarwaɗa. Kai, baki a sashi a baƙaƙe, fari a sashi a farare, kawai biyu ne kala, ko baki ko fari. Amma ba wani zance wani wankan tarwaɗa. Abu na shida, ay yutayyaba al-mayyitu ma akhiri ghasalatihi li alla yuzhiba al-ma. A sanya wa mamaci turare a wankansa na ƙarshe da za a yi masa, kar a sa a na farko don kar ruwa ya tafi da shi. To wannan dai da sauran abubuwa duk da yawa mun karanta, bari mu tafi hadisi na gaba. Al hadisu sabi wal 50 ba'da al mi'a, hadisi na 157. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, bainama rajulun waqifun bi Arafa, wata rana wani mutum ana tsaye da shi a filin Arfa ranar aikin hajji, ranar Arfa kenan, ana tsaye, idh waqa'a an rahilatihi, kawai sai aka ga ya sullubo ya fado daga kan taguwarsa, ko dai ta yi tutsu ta kayar da shi, ko kuma dai wani abu ya faru, kawai sai aka ga ya fado. To wannan ya nuna maka ana iya tsayuwa Arfa a me? Akan dabba, akan abin hawa. Shi yasa zaka ga wasu a mota za su yi tsayuwar arfar su. Marasa lafiya, wani ma a ambulan za a kai shi filin arfar, ya je aikin haji amma ya gamu da rashin lafiya. To kuma aikin haji dole ne sai an yi tsayuwar Arfa, da haka wani dole za a kai shi filin arfar da ambulan, wani ma a oxygen, saboda ya samu aikin hajjin kar ya rasa. Kuma da ake cewa tsayuwa tsayuwa da Hausa, ba fa ana nufin ka je ka tsaya kikan ba ne ba fa. Kawai dai ka samu kanka a wajen, ko a kwance kake sunanka kayi tsayuwar Arfa. Ina ba ta an gane. Amma wani yanzu yana jin kalmar tsayuwa tsayuwa sai ya ɗauka an je sai dai a tsaya ba a zama. A haba, kamar ka haɗi ta ɓarya. Da haka kawai haka shari'a ta ce alwuqufu bi Arafa, tsayuwar Arfa, amma ba ana nufin a ja a cake ba. Da sannan kalmar Arafa daga araftu ne, kamar yadda wasu malamai suka ce. Araftu shine na fahimta, na gane. Bayan Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, cikin addu'o'in da yayi sai ya ce wa arina manasikana, Allah kuma ka nuna mana yadda za mu yi aikin hajjin mu. To shikenan sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya tafi da Ibrahim ya ce masa a nan kaza za ka yi, a nan kaza za ka yi. Duk inda ya gama koyawa Ibrahim sai ya ce arabta, ka gane, ka fahimta, sai ya ce arabtu. To daga nan malamai suka ce aka samu Arafa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa, aikin hajji baya yiwa sai da tsayuwar Arfa. Tsayuwar Arfa rukuni ne a aikin hajji. To shi wannan Alhaji yana tsaye a filin Arfa akan dabbarsa, kawai sai aka ga ya sullubo ya fado. Fa waqasathu, ita kuma sai ta taka shi. Tana taka shi sai wuyansa ya kare. Shikenan. Aw qala fa awqasathu, mai ruwaya ko ya ce waqasathu ko ya ce awqasathu, da waqasahu da awqasahu duk ɗaya ne. Wancan muta'addi bi nafsihi, wannan kuma muta'addi bil hamzi. An gane ko? Awqasa da waqasa duk ma'anar su ɗaya ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to shi wannan alhajin da ya mutu sai annabi ya ce da sahabbai irsiluhu bima'in wa sidr, ku je ku wanke shi da ruwa da magariya. To a nan ku lura da kyau, a can wajen namiji ne annabi, mace ce sai annabi ya ce a wanke ta, nan kuma namiji ne nan ma sai ya ce a wanke shi. To amma yanzu da yawa mutane sun ɗauka dole liman shi zai wanke gawa. A'a, shi ma liman yana buƙatar mataimaka mana. Wani gawar tasa ce fa tsoronta yake, amma kai zai tusa ka. Yanzu a satin nan wani ya kira ni ya ce malam daga Yobe State, ya ce matata ce shekarar mu 42 ta mutu.
Ya ce wallahi yanzu malam duk inda na kalla ita nake gani. Na ce to ai dole ka yi haƙuri, shekara 42 ai ba wasa ba ne ba. Ai yanzu kafin ka daina ganin ta sai an ɗan kwan biyu. Kaga yanzu in ya faɗa mugun hannu sai a ce sai an je an yi girka, sai an yi bori, sai an yi kaza, dawowa take so ta yi sai an maida ita. To inda za ta dawo ma shi ba so yake ba. To kaga mutum da mamacinsa, amma mamacin yana ba shi tsoro, amma wallahi kai haka za su zo su tasa ƙeyarka. Kai ne liman, Imamu gatan gawa. Kai ka je ka tara aradin. Ana ba da wani labari aka ce an yi mutuwa a wani ƙauye. Kowa ya ƙi taɓa gawar, aka ce sai liman ya zo. Aka taso ƙeyar liman, aka yi rashin sa'a liman bai dawo daga gona ba sai gab da magarba. Kuma gab da magarban nan liman ya shiga, to ashe an yi rashin sa'a, ɗakin da aka aje gawar ɓarawo ya shiga. Tsautsayi ya sa yana ɗakin sai kuma aka kawo gawa. Ba yadda zai iya fitowa, an ritsa shi. Kawai sai liman ya zo ya kutsa kai. Liman yana shiga ko ɓarawo ya doka masa ƙota. Sai liman ya dawo a guje, ya ce ku yi haƙuri mun makar har an fara mata hisabi. Allah ya kyauta. Da haka dai ya ƴan uwa za mu lura a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba, shine limamin limamai, amma wasu abubuwan yakan ce aje a yi, aje a yi. Da haka annabi yakan koya wa sahabbai wasu abubuwan don su rinka taya shi aiki. Kuma daman ba inda shari'a ta ce in an yi mutuwa dole sai liman ne zai yi waɗannan abubuwa. A da a ƙasar Hausa limamai sun ƙi su karantar da mutane addini openly haka a buɗe, saboda wasu dabaru na samun kuɗin shiga, saboda kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, al'ummar mu ba ta yi wa addinin ta adalci. Ba ta yi wa addinin ta adalci. Za a zo a aje limami, shi zai muku tun asuba, shi ma fa ya san daɗin bacci, amma zai hana idansa bacci don ya tashi ya zo ya muku sallah, ya ɗaura muku aure, ya raɗa muku suna, ya yi muku sulhu da matayenku, ya yi abubuwa, amma ba a tunanin daidai da silai 5 da sunan albashi. Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su suka fi kowa imani da sanin wannan addinin, amma in sun ɗora wa mutum aiki suna biyan sa albashi. Sayyidina Abubakar ranar da ya zama halifa, shi ɗan kasuwa ne. Yau aka naɗa shi, gobe ya shirya zai tafi kasuwa. Sahabbai suka tare shi, suka ce ina zaka je? Ya ce a kasuwa mana, neman kuɗi na. Suka ce a yanzu a matsayinka na shugaban ƙasa ka tafi kasuwa, wani zai zo neman ka sulhu, wani za a yi mutuwa ana neman ka, wata takarda da za a tura wata ƙasa, kai ne shugaban ƙasa, kai za ka yi signing. Ya ce to yanzu me kuke so in yi? Saboda na zama shugaban ku shikenan sai in daina sana'a? Suka ce a zauna, nawa kake samu a sana'ar taka, sai mu sa maka albashi. Sai mu sa maka albashi. Amma limaman mu duk wannan ɗawainiyar su ne mana, da ma wata ɗoriya bayan haka, amma ba ma ba su albashi. To ba wannan ne ba ya fi takaici. Kuma yanzu da za su canja riga, abin sa ido ne. Liman ya canja riga, in ya canja mota shi ba shi aka yi, in ya yi gida shi ba shi aka yi, kai kuma ba baka aka yi ba. To lokacin da aka haife ka da cek ɗin banki ka zo duniya, shi kuma ya zo da tsiya? A ina ne Allah ya ce kai za ka yi kuɗi shi ba zai yi ba? Babu, babu. So da haka malamanmu a da a ƙasar Hausa sun azabtu, sun wahala. Duk waɗannan abubuwan da suke suna zaune, na farko baturen mulkin mallaka da ya zo ya mana shari sai ya fitar da su daga constitution. Da asali su suke komai, su ne shugabanni, su ne wazirai, su ne ministoci, su ne komai. Sarki malami ne, waziri sarautar malinta ce. Kuma duk da haka ga sarkin malamai, ga kaza ga kaza, kowa da albashinsa a tsari mai kyau irin wanda Shehu Dan Fodiyo ya tafi ya bar ƙasa Hausa. To amma da baturen mulkin mallaka ya zo farko dan ya fara lalata addinin, sai ya sa masu addinin a cikin mawuyacin hali. Ba yadda za a yi kana jin yunwa ka iya fatawa mai kyau. Ba yadda za a yi kana cikin talauci Ka iya tsage gaskiya, saboda kana tsoron Alhaji wane shi ke bada zakka, gwamna wane shi zai baka albashi, to kuma ka gaya masa gaskiya sai ka ji tsoro, ba za ka iya ba. To wannan ya tirsasa musu, Allah ya ji kansu da rahama, dole suka fito da dabarun samu. Wankan gawa liman ne zai yi, kuma in yayi akwai haraji, ko ba ku bashi ba zai fitar da kayansa. Duk rigar da gawa ta mutu da shi to na liman ne, na mai wanka ne. Karatun wanka kuma ba zai taɓa koya wani sallar gawa ba. Shi yasa zaka ga inda za a yi mutuwar baya nan, ba wanda ya isa ya shiga gaban gawa, saboda in ka shiga ma sun mumbukumin ne, ba abin da za ka yi mata, ba ka san me ake ba. Tare da karatun sallar gawan nan fa abu ne wanda yake mai sauƙi, kuma annabi wani lokaci yana yin sama a fili ana ji, duk da ana iya yi a ɓoye, amma su malamanmu sai suka ɓoye saboda su samu damammaki su ma. In an yanka kaza an san gaɓoɓin liman, in an yi kaza an san na liman. Duk wannan abubuwan mu muka tirsasa su suka shiga wannan. Dole liman yayi asha a shafa, yayi laƙani, a ce ga rubutun naƙuda, ga rubutun yaye, wa yaron ka yana kukan yaye ai masa rubutu. Yana duk dabaru ne, ba wani rubutun yaye wallahi. Ga wani abu wai shi huɗu bai yaro in an yi haihuwa, liman ya ta motsa baki kawai, baka san me yake faɗa ba. Ga karatun jan targaɗe da ɗauri, duk babu. Ga laƙanin kama kunama, wallahi duk babu, dabaru ne kawai. Yanzu kun ji ana yin wannan yayin saboda me? Ba sunna ba kaɗai, limamai sun kama aiki dai. Ko su wanda ba su yarda da sunna ba da yawa yanzu ba a wannan abubuwan, saboda yanzu kan mage ya waye. Shi ma liman ya gane, shi ma mutum ne kamar kowa, yana da iyali, zai so ya ji daɗi. Za ka samu limamai suna da harkoki na kasuwanci, suna harkoki na sana'a, sun yi karatun zamani, su ma za su fita su nema. Amma abin da zai baka mamaki, har yanzu jahilcin wasu, sai a ce wai malami ya nemi kwangila. Wannan ma suka ce saboda jahilci. Malaman nan sai neman kwangila. Shi fa yanzu wani hakkirari ake masa dan kwangila, amma kai taka halacce ta malam kuma fa. Wannan irin sakarci ne. Ka san in jahilci yayi jahilci, yabo ma sai ya zama suka. A madadin mu yabe su suna sana'a, wai zagi ne ma wannan. Allah ya haɗa ka da jahilai dai, wallahi sai haƙuri. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wanke shi bima'in da ruwa wa sidrin da magarya, wa kaffinuhu, ku yi masa likkafani fi thawbaihi, a cikin tufafinsa guda biyu na hirami. Domin idan mutum yana aikin haji ko umara zai sa hirami, hiramin nan guda biyu ne, ɗaya a ƙasa ɗaya a sama. Sai annabi ya ce to da su za ku yi masa likkafani. Da haka shi mai aikin haji in ya mutu, likkafaninsa shine mai hiraminsa, musamman shi namiji. Domin shi namiji yana da hirami, nau'in kayan da zai sa. Ita mace ce komai tana iya sawa banda wanda shari'a ta togace mata. Mace za ta sa kayanta normal, kila doguwar riga ce, kila atamfarta ce, kila kaza, ita za ta sa. To ita ma ko ita ce ta mutu a cikin wannan, sai a yi mata likkafani da abinta. Kayan da take sanye da su take aikin hajjin ko umara su ne za su zama likkafaninta. Manzo Allah ya ce wala tuhannituhu, amma shi kakkusa masa turare. Ashe kenan gawar da ake sawa turare banda ta Alhaji. Shi Alhaji ba a sa masa turare in ya mutu. Saboda me? Za mu ji a ƙarshen hadisi. Saboda shi turare ga mai aikin haji a tsaka da aikin haji ko umara haramun ne. Idan kana tsaka da aikin haji ko umara ba ka sa turare. To in ka mutu a wannan halin ma, in za a yi maka wanka kai ba za a sa maka turare ba. Saboda shi mutumin da ya mutu yana tsaka da aikin alheri, a kansa ake tashinsa. Ka mutu kana sallah, zaka tashi kana sallah. Ka mutu kana zagi, zaka tashi kana zagi. Ka mutu kana sata, zaka tashi kana sata. Yamutu almar'u, ya'ishu almar'u ala, yamutu almar'u ala ma asha alaihi, wa yub'asu almar'u ala ma mata alaihi. Wannan yana daga cikin alƙawarin Allah. Abinda ka rayu kana yi shi yake determining yadda zaka mutu. In dai ba wani abu ne kuma aka samu na tsautsayi ba ya canja. Mafi yawa mutumin da ya rayu a harkar banza a ita yake mutuwa. Mafi yawa mutumin da ya rayu akan harkar arziki a ita yake mutuwa. Sannan kuma akan ta za a tashe shi. Amma ana iya samun wani lokaci ka rayu akan harkar banza sai ƙirs za ka mutu, in Allah ya so shi ka da rahama sai canja ka. Yana iya yiwa ka rayu akan harkar alheri sai ƙirs za ka mutu, idan Allah ya so ya tabar da kai sai ya canja ka, wal iyazu billah.
Yasa manzo Allah ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainahu illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha wal iyaz billah. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Da haka manzo Allah ya ce wala tuhannituhu, kada ku sa masa turare ko a cikin ruwan wankansa ko a jikinsa, kwata-kwata ko a jikin likafaninsa ba a sa. Wala tukhammiru ra'sahu, kuma shi gawar Alhaji ba a rufe mata kai. Kun san gawawwaki in an sa musu likafani ana me? Ana rufe kan. Shi yasa zaka ga mun zo sallar gawa baka ma san tawaye ba, saboda an rufe kan. To banda ta Alhaji ko hajiya wanda yake tsaka da aikin haji ko umra, in ya mutu ba a rufe masa kai, saboda shi Alhaji mai aikin haji namiji a lokacin da yake aikin haji ko umra haramun ne yayi me? Ya rufe kansa, baya rufe kai, buɗe kai ake yi. To wannan buɗe kan haka za a bar shi da kayansa ya tafi lahira a haka, domin a haka za a tashe shi. Manzo Allah ya ce fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, domin shi wanda ya mutu yana tsaka da aikin haji ko umra a filin tashin alkiyama zaka ga yana labbaik allahumma labbaik. Shine Allah madaukin sarki ce a ranar lahira kowa zaka gane shi da kamanninsa. Kowa zaka gane shi da kamanninsa da an tashi alkiyama. Wani zaka ga ya tashi yana fara'a, wani zaka ga ya tashi yana labbaik Allahumma labbaik, wani zaka ga ya tashi yana shan guba, wani zaka ga ya tashi cikin jini kaca kaca. Kowa yadda ya mutu haka zai tashi, yadda ka mutu haka zaka tashi. To da kaga mutum ya tashi a filin tashin alkiyama yana labbaik Allahumma labbaik, ba sai an gaya maka ba, waɗanda suka mutu a aikin haji ne, waɗanda suka mutu a aikin haji ne. Allah ka azurta mu da haka. Sannan idan mace ce ita kam kanta za a rufe mata, amma fuska ce ba a rufewa. Hajiya wacce take tsaka da aikin haji ko umara sai ta mutu, ba a me? Ba a rufe mata fuska. Ita daman fuska ce ba ta rufewa. Mace ko tana sa niqabi in tana aikin haji ko umara cire shi ake yi, ba a sawa, saboda ba a rufe fuska ga mata. Amma maza da kai da fuskar duka, amma su mata suna rufe mai kai. To da haka idan mace ta mutu a aikin haji, to ita kuma ba za a rufe mata fuskar ta ba a wajen yi mata likkafani. Ita ma kuma za a tashe ta tana yin talbiya, labbaik allahumma labbaik. Wa fi riwaya, a wata riwayar, wala tukhammiru wajhahu wala ra'sahu. Annabi ya ce kada ku rufe fuskar sa kuma kada ku rufe masa kansa. Qala al-musannifu, mai littafi ya ce shine Abdul Ghani ibn Surur al-Maqdisi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce al-waqasu kasrul unuqi, da aka ce fa auqasathu ko fa waqasathu, sai ta karya masa wuya. A larabci waqasu shine karya wuya, gane ko? الحديث الثامن والخمسون بعد المئة، حديثي ندريدا 58، عن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله يكارى مسيدا، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يتي أسرعوا بالجنازة وبالجنازة، kuyi gaggawa ku kai mamaci kabarinsa, tun daga kan yi masa wanka da komai da komai, kada a yi jinkiri, kada a ɓata lokaci. Ana son yin gaggawa, matuƙar gaggawar ba za ta tauye masa wasu haƙoƙinsa ba. Ya zama garin gaggawar ba a yi masa wanka mai kyau ba, garin gaggawar ba a yi masa likkafani mai da kyau ba. A'a, ba irin wannan gaggawa ake nufi ba. A'a, a tsaya a yi masa wanka a tsanake, a tsaya a yi masa likkafani a tsanake, amma kada a rinka ɗaukar lokaci. Kada wasu su zo su dakatar da gawa su ce za su yi mata karatun surat Yasin, wannan ɓata lokaci ne. Ya ci karo da umarnin Annabi na ai gaggawa. Gawa ba ta da alaka da wani karatun Qur'ani in an mutu. Idan mutum ya mutu bai da alaka da ka tsaya wani karanta masa Qur'ani. Wanda ya karanta wa kansa yayi, amma yanzu ka tsaya kana wani delay kana karanta masa Qur'ani, saba wa Annabi ne. To ballantana wasu zaka ga an kawo likafanin amma kuma a zo a yi ta wani rubutu a jiki, a yi ta rubuce rubuce, ana rubuta wasu laƙunƙuna ne da wasu addu'o'i, ba abin da za su yi masa. Wallahi wannan zai karanta ne? Wacce ya karanta ta ishe shi. In ya karanta ya karanta, in bai karanta ba kuma ya tafi, halinsa ya bi shi. To da haka a tsaya ana wani rubuce-rubuce a jikin likkafani ko karance-karance, wannan ya zo ya karanta Yasin, wancan ya zo ya karanta Tabara, wancan ya zo ya karanta Izawaka, ba yi da wani amfani, babu shi a shari'ar musulunci. Da haka mu kiyaye. Wannan yana cin karo da umarnin a yi gaggawa, domin matuƙar za a tsaya yin waɗannan abubuwan to ba a yi gaggawa ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi sannan jiran wani a ce wani sai ya zo. A'a. Yanzu zaka ga wani ya rasu sai a ce wani sai ya taso daga wata uwar duniya ya zo, wani garin ya taho a gaggaucen shi kuma sai shi ma ya haɗari sai ya mutu. Me zafi? Idan ya zo me zai masa? Addu'a. To wannan addu'ar ko ya zo ko kar ya zo in yi masa za ta cin masa. Kuma wani za a iya cewa ai babansa ne bai gan shi ba, to duk ganin da ya masa yanzu in ya gan shi me zai mai? Haka mu gane bin umarnin annabi shi zai sa gawar ta samu rahama, saboda ba a saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba wajen hidimarta. Amma kun zo kun sassaba wa annabi, kun ki bin abin da shari'a ta ce, kuma wai da sunan cewa ku ne mata addu'a. Kamar kuna cewa Allah ka ji kanta kuma ba za mu yi abin da kake so ba, to zai yi? Kaga wannan tufka ce da warwara. Dolen dole ne duk wata haɗuwa akwai rabuwa. Dolen dole ne watan wata rana sai ka rabu da masoyinka, sai ka rabu da mahaifinka, sai ka rabu da matarka, sai ka rabu da kin rabu da mijinki, sai ka rabu da ƴaƴanka. Idan lokacin wannan rabuwar yayi, ayi ƙoƙari a rabu da Allah kuma lafiya, kar a saba wa Allah, kada a fusata Allah. Shi yasa duk wannan yana daga cikin abubuwan da mutanen ƙwarai suke wa iyalansu na wasiya. In ka san ana yi a garinku, da na mutu kar a ɓata lokaci, a kai ni, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A karatun Riyadus Salihin in ba ku manta ba, mun karanta hadisan sahabbai daban-daban wanda suke magana akan irin haka. In na mutu kar ku ɓata lokaci wajen kai ni, amma idan kun binne ni to ku tsaya ku ɗau lokaci ku neman addu'a. Sai kaga wajajen da shari'a ta ce mu daɗe nan muke ƙin daɗewa, inda kuma ta ce kar mu daɗe nan muke daɗewa. Inda ake so ka fi daɗewa, idan aka je aka kai mamaci kabarinsa aka binne shi, to tsaya kai tai masa addu'a. To amma zaka ga mutane ba sa jurar wannan, Allah Allah suke su dawo gida. A nan ne ake so kai awa 3, awa 4, awa 5 ma in zaka iya. Ka zauna kai tai masa addu'a, shi yana cikin kabarinsa. Domin nan ne annabi yake cewa ku tsaya ku roƙa wa ɗan uwanku gafara. Yanzu an tashe shi ane masa tambaya. Yastaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. To a nan ake tsayawa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku bata lokaci wajen jana'iza, ku yi gaggawa. Fa in taku salihatan, domin in jana'izar ta mutumin kirki ce, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, alheri kuke kai shi. Ya Allah Allah yake yana ku kai shi makwancinsa. Gashi can yana hango ma keken falo, yana hango AC ta ko ina, kai kake kallon kabari da rami. Shi wajen shaƙatawa yake kallo da wajen jin daɗi da sanyin AC da kaza da kaza, zai fita daga kwaramniyar ku ta duniya. Fa amma in kana min al muqarrabin, fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Idan mutum mutumin kirki ne, kabari ta yake da kai lale maraba. Wa amma in kana min ashabil min al muqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Amma wa amma in kana min al mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim. Amma in kafiri ne ko mutumin banza ne, fasiki ne, to wallahi duk wani waje da kuka san baki mara kyau a duniya bai kai kabarin samuni ba. Ko AC za ku sa masa a kabarin, ko kun gine masa shi da tile, amma shi ya san me yake gani. Ihu yake sai dai ba kwa ji. Dan an buɗe muku kunne kuka ji, to gobe in mamatan ku suka mutu ba za ku kawo su ba. Manzo Allah ya ce wallahi da kun san abin da na sani, kuma da za a buɗe muku kunnuwan ku ku ji abin da mamata suke faɗa, da kun dai kuke da kin kai shi da kuke akan lokaci kamar buƙul kuke masa. Wa in taku siwa zalika, in ku ba gawar mutumin arziki bace ba, mutumin banza ne, fa sharrun tad'unahu an riqabikum. To ai kuma gwanda ku yadda ƙwallon mangwaro ku huta da kuda. Yanzu ka zo kana ta ɗauki, kana ta niki niki da gawo wani mutumin banza, to cutar kanka kake yi, kamar kashi ne kake ɗauke da shi, ba wanda kai sauri ka je ka aje ba. Ba wanda ba a gaya masa ya kirki ba, ba wanda ba a gaya masa ya kyautata ba. To mutum sai ya ki yayi kunnen kashi, kuma sai ya mutu ka tausaya masa na me? Kamar shi ya tafi ya je girba abin da ya aikata. Allah ya gama mana komai, ba wanda yake tausayin mu sama da Ubangijinmu. Shi yasa ba abin da ya ɓoye mana. Tafiyan nan ga yadda take, hanyar nan ga yadda take, ga matsalolinta. In kun shirya ruwanku, in ba ku shirya ba ma dai sai kun taho. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun yi nagari kanku, duk abin da kaje ka tarar da a kabari kai ka kai masa. Kabari empty place ne, Ba komai a cikinsa. In alheri ne kai ka kawo kayanka, in sharri ne kai ka taho da abinka. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Dan adam bai da wani gida da zai zauna bayan ya mutu sai wanda ya gina wa kansa. In ya gina da alkhairi dai shi zai zauna, in sharri ne ma shi zai je ya zauna. الحديث التاسع والخمسون بعد المئة، حديث ندري دهم سند ترى، عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها، daga Ummu Atiya mutuniyar Madina, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace nuhina an ittiba'il janaizi, mu mata an hana mu raka gawa makabarta. Mata ba sa raka gawa makabarta, amma ba wai haramun ba ne. Tace walam yu'azzam alaina ko walam yu'zam alaina, amma hanin ba a tsaurara mana shi ba. Idan mace ta ga za ta iya raka gawa makabarta, ta zo a tafi da ita, ba laifi ba ne. Sharadi shine ta kiyaye ka'idojin fita da ladubban shiga makabartar da na fita, kuma ta kiyayi raki. Abin da yasa aka bambanta mata da maza wajen mu'amala da gawa, musamman wajen kaita, saboda mata ba su da jajircewa, suna da rauni, suna da raki. Yanzu wata idan ta je makabarta ta ga mijinta ne za a danna shi a rami, ko ɗanta ne za a danna shi a rami, idan ta yi tsalle ta tumu, in ba ku yi wasa ba sai ta tuɓa duk kayan jikinta ta yi tsaraici wajen ihu da kururuwa da kaza. Ƙarshe sai ta hargitsa taron gaba ɗaya. To shi yasa musulunci ya hana. Amma matuƙar mace tana da jarumta da jajircewa, za ta iya daurewa abin da shari'a bata hana ba nan tausayawa iya shi za ta yi, ba laifi, sai a tafi makabarta da ita. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.